Masu kallon da saurari, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Sanin Makama da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku na kayayyakin da suka shafi al'ada a da yankin arewacin Najeriya da ma ƙasashen Afirka. Yanzu tare muke da AA Wada, wanda yake sana'ar kayayyaki busassu irin su aya da dabino da aduwa da magarya da makamancinsu. AA Wada, barka da kasancewa tare da mu.
Barka dai.
To, wayannan kayayyaki za mu so mu san sunan su, kamar wannan me sunan shi kenan, AA Wada?
Wannan ana kiran shi bagaruwa.
Bagaruwa.
Eh, bagaruwan macema.
Bagaruwa mace ba.
Eh.
To, ita wannan me ake da ita?
Wannan yana maganin sanyi. So duk abin da ya shafi harkar sanyi, so kamar irin ciwon haƙori, kamar irin abin da ya shafi ana irin jima da shi.
Eh, jima na fata.
Eh, jima na Fata da ka sani irin na gargajiya, abin da ya shafi gargajiya. So duka wannan ana amfani da shi wurin yin waɗannan abubuwa. Yawa, za a ɗauke da wasu amfaninnika da yawa a jikin ɗan adam. Wanda in ka yi misali a yanzu, tunda kuma yana internet ne, in ka yi googling ko kuma ka shiga irin Google camera ka duba, so za ka ga za su rubuta maka abubuwan da yake yi a jikin ɗan adam da yadda za ka yi amfani da shi da duk sauran irin abubuwa da suka shafi irin wannan.
Eh, magarya. To wannan Eh, bagaruwa.
Ana kiran shi bagaruwa. Yawwa.
Wannan dama kamar tsamiya ce ko?
Tsamiya, ana kiran shi tsamiya.
An san galibi ana amfani da shi wurin yin kunu ko magani ko makamancin shi. Amma ko baya ga kunu da magani, akwai wasu abubuwa da ake da ita tsamiya?
Da ana abubuwa da yawa da shi, kamar yanzu kusan za ka ga wasu suna yin juice ɗin shi.
Wannan ko?
Eh, saboda amfanin da yake da shi a jiki. Yana ɗauke da wasu minerals kamar irin vitamin C, high vitamin C. Eh, da Hausa ban kira ba sa abin da kira zan ce ma high vitamin C ba, amma dai yana da vitamin C mai ƙarfi wanda yake irin yana taimakawa jiki wurin rage tsufa haka, da abin da ya shafi ƙarin jini, da kuma irin wasu cututtukan da misali suka shafi kamar sanyi, irin malaria da typhoid, shawara da sauransu, da irin basir. Yawa, duka yana Yana taimakawa
Yana taimakawa. To, mun tsan sai ki komawa baya, yayi Wada.
To.
Shi wannan kace mai sunan shi?
Wani ana kiran shi bagaruwa.
Bagaruwa.
Eh, da Turanci acacia.
Acacia. To, a ai Wada, shi wannan a Najeriya ake samun shi ko daga wasu ƙasashe ake shigowa?
A Najeriya ake samun shi.
Kamar a wani yanki?
Kamar ana samun shi a Maiduguri, ana samun shi a Jigawa, ana samun shi a Katsina.
Ana samun shi.
Eh, ana samun shi a irin wani yanki daga yankin Bauchi.
Eh, daga yankin Bauchi.
Eh.
Ana samun shi. To, ga wannan na gaba, shi kuma wannan, Wada, me sunan shi kenan?
Wannan ana kiran shi kurna.
Kurna.
Eh, ana ce mishi jujube fruit da Turanci.
Da Turanci kin jujube fruit da Turanci. To, shi kamar daga wani yanki ake samun wannan
Shi wannan ana samun shi a Jigawa, ana samun shi a Katsina, ana samun shi a Bauchi. Yawa, shi dukansu wayannan jihohi ana samun shi a Maiduguri.
Ana samun shi a Maiduguri.
Duka.
Ba a samu a Kano.
A ito gaskiya Na tsallake Kano saboda ban san inda ake samun shi a Kano ba, amma dai wayannan jihohin da na gaya maka su ne Katsina, Maiduguri, Bauchi, Jigawa.
Na ka tsallake Kano. Katsina, Bauchi, Jigawa. Ana samun shi.
Yawa, duka ana samun kurna.
To, shi wannan kurna me ake amfani, me ake da shi?
Shi kurna yana ɗauke da abubuwa kamar irin maganin sanyi haka, irin maganin amosaninka.
Eh, amosaninka.
Yawwa, irin in baka bacci da kyau, so zaka in kai amfani da kurna yana taimaka maka wurin kai bacci da kyau yadda ya kamata. Sannan kuma irin yana da calcium and vitamins.
Eh, shi ma a jiki.
Eh, yau irin abu da ya shafi ɓangaren kashi, ɓangaren da ya shafi duk dai abu da ya shafi joints, gaɓoɓin ɗan adam. Yawwa.
In ana amfani da shi akai akai zai taimaka.
Zai taimaka maka.
To, sai kuma ga wannan na ga shi kuma ko menene shi? Ga shi na ga an yi packaging din shi, wannan kenan kawai.
Wannan ana ce mishi aduwa.
Aduwa.
Eh, da Turanci ana ce mishi desert date.
Desert date.
Eh.
To, ita aduwa me ake da ita?
Shi gaskiya abin da ya fi ƙarfi shine ɓangaren siga.
Siga.
Misali kamar diabetes.
Eh, mutum na amfani da shi zai rage siga.
yau wanka Zai rage ma diabetes sosai. Diabetes ɗinka in ya hau sosai, to zai dawo ya ƙasa. Eh, zai dawo ya ƙasa. Misali zaka zama kamar shigan ka at any time yana Normal.
Yana normal. Eh, maimakon ya high.
Yawa, maimakon ya high ko ya low, to shi zai daidaita sigan ka. Zai kasance sigan ka a kowane lokaci yana da bai yi yadda zai cutar da kai ba. Sannan to yana da amfani a ɓangaren abin da ya shafi siga da diabetes, da kuma irin ɓangaren ulcer, da irin ɓangaren irin ulcer wanda ya zama yayi chronic. So yana taimakawa wurin kashe ulcer gabaki ɗaya wannan.
In ana amfani da shi.
Yawwa, shi abin da ake cewa gyamban ciki da
Ban ciki da tusa. To, amma matsala da ake sama yayi Wada shine irin wayannan kayayyaki da kace suna maganin kaza, suna maganin kaza. Shin ana amfani da su ne bayan mutum yayi ci maka ko kafin mutum ya ci abinci? Dan saboda masana kiwon lafiya suna cewa akwai magungunan da ba a so a amfani da su idan ba a ci abinci ba. Saboda maimakon a samu lafiya sai haifar mutum illa. Kamar a wane ne ake amfani da su?
Gaskiya su kamar irin su wannan su aduwa ana amfani da su misali bayan an ci abinci. Ka gane?
Na'am, bayan an ci abinci.
Eh, wasu na iya amfani da su kafin su ci abinci, amma in ka amfani da su kafin su ci abinci, wata lokacin suna an sama jiri.
Jiri.
Eh, saboda ƙarfin da yake da shi. Eh, tunda haka wannan shi ba wai chemical aka sa ba kawai, wannan is Natural abu ne.
Natural abu.
Yawwa, wannan daga Allah ne kawai.
Na'am.
Yawwa.
To sai kuma ga wasu nau'ukan dabino da na gani, Wada, kamar sun sha bamban.
Ga su nau'ukan dabino ne kusan kala uku da na gani, amma dai masu kallo za su iya gani kamar kala daban-daban. Shi wannan mai sunan shi?
Shi wannan ana cewa shi dan Mali, dabinon Mali.
Dabinon Mali.
Eh, amma asalin su ba dan Mali ba ne, daga Algeria ake kawo su.
Daga ƙasar Algeria ake samun irin wannan dabino.
Yawwa, shi wannan yana dabino ne, yana ɗauke da minerals shi ma sosai, yana da amfanin nuka sosai. Duka abin da dabino yake ɗauke da shi, shi ma wannan yana ɗauke da shi. To amma wannan bai da zaki.
A shi bai da zaki wannan?
Eh, bai da zaki gaskiya, bai da zaki sosai, amma dai yana da nama a jikin shi da ya kamata.
Shi
Sai shi kuma wannan farin dabino.
Farin dabino.
Eh, akwai ana shi ana samun sa a Jigawa, ana kawo shi daga Algeria din, ana kawo shi daga Niger, daga sauran gurare duka su ma ana kawo waɗannan.
Ana samun shi.
Eh, waɗannan dabino.
To madalla. Eh, wada mun duba abubuwa da dama da suka shafi abubuwan ci, su magarya, bagaruwa, su aduwa da makamancin shi. Shi wannan, eh wada, me yake ne wannan sunan shi?
Shi wannan sunan shi ana ce mishi goron tula. Ba dai san sunan shi da turanci ba, amma wasu na ce mishi miracle seed.
Goron tula. Eh, ko miracle seed.
Eh.
Nam, shi kaman to wani ɓangare ake amfani da shi?
Shi wannan yana taimakawa ɓangaren iyali ne, ɓangaren mata da miji, kamar wurin dai abin da ya shafi ɓangaren iyali. Aka ce ɓangaren iyali yawwa, ba sai an yi dogon bayani ba.
dai sai ba sai an yi wani ɓangaren iyali.
Yawwa, Ana jika shi a ci ko kuma a misali a daka shi. In ka an daka shi, za a yi sa shi a tukunya a dafa shi, ka gane?
Dafa shi, eh.
Yawwa, zai zama ruwa kamar syrup kamar wannan.
Na'am.
Yawwa, Eh, wannan na ruwan shi ne.
Ya zama na ruwa. Eh, yanzu ba abin da aka same shi ne?
Wannan babu abin da aka samu, shi kadai, shi kadai goron tula ne ya zama haka.
Shi ne ya zama haka.
Eh, shi ne ya zama haka.
Shi yanzu kamar
Wanda suka san goron tulan sun ga wannan sun san Yawa, shi ne.
Sun san cewa shi ne. To yanzu wannan shi nawa farashin shi wannan?
Wannan 12,200.
Farashin shi 12,000.
Eh. 12,200.
To shi wannan ne dafa?
Wannan 4,500, amma ana cire shi 4,000.
Ana barin shi 4,000.
Eh.
Eh, to madalla. To nan kuma na ga kaman menene wannan, wani garin ne shi kuma?
Wannan garin ana ce mishi moringa powder.
Zogale kenan.
Zogale.
Eh,
Yawa, garin zogale. Eh, wace wannan garin zogale ne.
Eh, garin zogale. To ga wani abu dai wanda muka saba gani kaka da kakanni.
Eh, mazan kwaila.
Mazan kwaila kenan.
Eh.
Ah, wannan ita mazan kwaila, eh wada, da me ake haɗa ta ne?
Wannan zallan rake ne.
Zallan rake.
Eh, zallan rake, ba a haɗa shi da komai, ba preserving, ba wani abu.
Shi ne Rake.
Daga in an cire shi daga gona. Eh, daga direct daga gona sai a tafi wurin aikin shi.
Eh, wurin aiki.
Kamar factory din shi kenan, kamar kamfanin da suke.
Eh, Ah, da kamar da dawakai ake amfani da shi ko?
Eh. Yawwa, da dawakai.
Eh, zamani ya zo ne,
Zamani ya zo, akwai wasu abubuwan da ake amfani da su, ba wai sai wancan tsohuwar hanyar ba.
Eh, ba sai wacce tsohuwar hanya da ake sa dawaki ta zagaya.
Yawwa, su ta zagayawa.
Eh, to kamar misali shi ba a haɗa shi da wani komai, tsurar rake ne, ruwan
Ruwan rake ne kawai, ba a haɗa shi da komai. Yanda in an dafa shi ne, yadda ganshin nan ya riga ya gama haɗuwa, to ko zai shekara 10 ba abin da zai same shi.
A haka ba komai da zai ko shekara 20 zai haka.
Ba abin da Ko shekara 20 zai ba lalacewa.
Bai da wata matsala. To su kaman ana amfani su wurin kunu ne ko bai da me?
Yawa, irin wurin kunu, ana amfani da su wurin kunu, ana amfani da su wurin misali kamar shayi.
Eh, ko kunun aya.
Yawa, ko kunun aya, duk wani abu da zaka yi amfani da siga. Yawa, a maimakon ka sa siga, tunda wancan kaga wasu abubuwa akwai chemicals a ciki.
Wannan natural.
Yawa, natural siga ne suka amfani da wannan.
Na, to madalla. To sai kuma ga wani abu da nake gani shi ko me wannan shi kuma?
Wannan ana ce mishi kanamfari.
Kanamfari.
Eh, wannan.
To amma na ji eh wada ana macewa wannan kaman ba a yin shi a Najeriya wannan wani.
Eh, to haka ake cewa a yi a Najeriya, tabbas ne wani ba a Najeriya ne gaskiya ba san jihar da ake yin kanamfari ba, amma ba ta yiwu ana yi. So in dai ana yi din ne ma, wallahi ni ban san wani jiha ne ake yin ake shuka kanamfari.
Kanamfari. Shi kanamfari wannan da me ake amfani da shi ake sarrafa shi?
Shi ana sarrafa shi a cikin miya, ana sarrafa shi a cikin misali ana sa shi a cikin kunu, garin kunu a nika, ana sa shi ana amfani da shi kamar maganin sanyi. Yau ana haɗa irin maganin sanyi da shi, sannan ana haɗa duk irin shayi.
Eh, da shayi.
Yawwa, irin shayi da ake yi.
Zuba ganyen shayi sai a sa wannan a ciki.
Yawwa,
sai a haɗa da Lipton sai a dafa shi. To ga wani abu wanda na daɗe ina ganin shi amma ban san shi ko me ake amfani da shi wannan ba.
Wannan cinnamon ne.
Cinnamon.
Shi ma ana yin abubuwa da shi da yawa, ba dai san sunan shi da Hausa.
Ba wani abu ne
Eh, amma wannan ba namu ba ne, ina ga duk daga waje ake kawo.
Shi ma wannan ko? Eh, to shi kuma me amfani shi kuma?
Shi wannan shi ma ana yin shayi da shi, ana wasu suna yin miya, wasu suna harhaɗa irin magunguna da suka shafi magungunan sanyi da sauran wasu abubuwan da ake amfani da shi.
Eh, magunguna. Madalla, eh wada wani abu mamaki, na ga nau'ukan dabino daban-daban a nan. Me yake bambanta wannan dabino da wannan dabino? Ta ake iya gane shi?
Ta yadda ake gane shi gaskiya ta kyau da ɗanɗanon shi.
Da ɗanɗanon shi.
Yawa, wani za ga yana ɗanɗano.
Kamar na wace ƙasa kenan?
Yawa, kamar irin namu na gida, kamar na Jigawa.
Kamar Jigawa akwai dabino? Akwai
Eh, Jigawa muna da dabino sosai. So zaka tarar da shi yana da zaƙi.
Zaƙi sosai.
Sosai, kuma sannan Zaka tarar bai da girma, bai kai wa wasu.
Amma kila bai da girma shi kuma. Ƙarami za ka
Wasu za ka ga su ƙanana, akwai masu manyan size, akwai masu ƙananan size. Akwai wanda suke da girman jiki, akwai wanda ba su da girman jiki.
Eh, to amma wada, akwai wani dabino da za ka gan shi kuma ɗanye ne ja, shi kuma kaman akwai kuma ɗanye jajawur, akwai kuma ɗanye mai ruwan kwai.
Mai ruwan kwai, yellow.
Su bambanci su kuma?
Su waɗannan duka ana a Najeriya muna da su, amma akwai wanda ake kawo daga waje. Yawa, mu ma Jigawa muna da irin su, amma za ka ga su nasu manya manya ne. Eh, duk wanda za ka gan shi an kawo shi daga waje, za ka gan shi yana manya manya kamar irin agari ke da ake cewa.
Eh, agari.
Yawwa, to kula mu za ka gan shi yan ƙanana ne dai kamar
Kamar wancan, kamar irin wancan banyan da na gani wanda kace shi bai da zaki amma yana da nama ƙwarai.
Yawwa, to kaga irin su irin wayannan da kake magana, to kaga wannan dan Jigawa ne.
To dama yana bushewa shi ma?
Baya, in ka bar shi a rana yana bushe, amma zai canza kala.
Zai canza kala.
Saboda shi wannan ba shi da ɗanɗano.
Wanda bai da
Eh, yana nan kamar in kana cin shi kamar kana cin magani, amma dai yana da amfani sosai a jiki.
To kamar magani ake da shi wannan?
Kamar irin shi wannan yana cire basir. Yawwa, yana irin taimakawa zuciya. Ka gane, wurin zuciya tana aikin ta yadda ya kamata.
Eh, taimakawa zuciya.
Yawwa, yana taimakawa zuciya wurin ta yi aiki yadda ya kamata.
ta aiki yadda ya kamata. Eh. To wada, irin wa'annan sana'o'i suna da kyau, kuma komai abubuwa ne na al'ada da aka gada kaka da kakanni, amma mutane ba su damu da su ba.
Ƙwarai kuwa.
In mutum yana sha'awar ya fara wannan sana'ar, wace shawara zaka bashi?
To shawarar da zan bashi gaskiya, wa a raina sana'a, ko ya sana'a take, ita sana'a tana da albarka, musamman ma ita wannan sana'a ta mu, kaga tana da tarihi. Yawwa, sana'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma alhamdulillah dai sana'a ce da gaskiya take da albarka, tunda yanzu kaga da waɗanda suke Hausawa da waɗanda suke da wasu ƙabilu misali suna amfani da waɗannan kayan sosai. Yawwa, saboda kusan yawanci yanzu ba a fiye amfani da abubuwan da suke da chemical a jikinsu ba.
Saboda cututtuka da ake ɗauka.
Yawwa, saboda cututtuka da ake ta samu. Daga kaga wannan yawan hawan jini, gobe ciwon zuciya, hanta, Koda.
Wannan kaza, hanta, koda, waye.
Saboda haka in kana amfani da irin wayannan abubuwan, gaskiya su taimaka maka wurin ka zauna lafiya. Yawa, sauran cututtuka ba za su dinga damun ka ba. Yawa, sannan ko da wani lokaci dai da wahala ka ga irin misali kana irin misali jikinka ba ƙarfi, ba kaza, ba kaza, ba kaza, saboda kana amfani da abubuwan da asalin jikinka da yake Yawwa.
Suke ƙara yake da buƙatu su. Na'am. To ga wani abu can, shi ko me sunan shi?
Shi wancan tsamiyar biri.
Bari mu aje wannan tukuna.
Okay.
Bari mu aje sai sun. Tsamiyar biri din.
Eh.
Yawa. To Malam Wada, ga wani abu kaman ko tsamiyar biri ne ake kiran shi a arewa?
Tsamiyar biri ake ce masa.
Eh, shi kuma me ake da shi kuma?
tsamiyar
Shi ma sha
Eh, shi ma sha ne, shi ma yana ɗauke da vitamin C kamar wannan tsamiya.
Na'am.
Yawwa, shi ma eh da tafiya kusan aikin su ɗaya.
Eh, vitamin C.
Amma shi wannan ya dan zaki kadan, shi kuma wannan tsami gare shi.
Shi wannan yana da tsami.
Eh, tsami gare shi.
Eh, to amma misali shi wannan a ina ake samun shi wannan tsamiyar birin?
Shi wannan ana samun sa a cikin dajijjika ne kawai. In ka shiga daji zaka same su.
Amma ba dai a nan kudan arewa ba su?
A arewaci muna da shi, kudanci suna da shi.
A kudanci na da?
A kudanci wannan.
Irin su wace jihohi kenan?
Eh, kamar Anambra, kamar irin In ba na jin da Lokoja, amma dai ɓangaren Iyamuran nan.
Lokoja, Enugu. Eh, ɓangaren Ibo.
Yawwa, ɓangaren Ibo nan duk yawanci jihohin su da wahala ka je baka samu baka samu shi tsamiyar biri ba.
Baka samu wannan abu ba.
Mu ma muna da shi, su ma suna da shi.
Eh, sai dai ko yanayin tas ɗin ya ko girman shi.
Yawa, yanayin tasin ya bambanta. Nasu za a gan su kana suna da ƙananan size, ƙananan girman jikin su bai da girma. Yawa, kuma namu suna nan za a gan su manya manya, kuma za a gan su sun yi ja sosai.
Eh, sun yi ja sosai.
Yawwa.
To sai na barin a goruba ce kamar masu kallo za su iya gani da muke wannan darajar ɗaukar wannan shiri. Ita wannan goruba, Malam Wada, ita kuma me amfanin ta?
Ita goruba gaskiya tana irin cire hawan jini haka, abin da ya shafi suga, ita ma tana taimakawa wurin suga. Sannan irin basir, irin malaria, yawwa, su ma duk suna taimakawa da wannan.
Eh, na fahimta.
Sannan irin abubuwan da ake yanzu na zamani, kusan a ce akwai Arabian tea da ake yi, yauwa.
Ana haɗawa da sukari shi?
ana haɗawa da shi, shine wani abin da ake fara nemowa. Sannan za ka samu su kanamfari, citta busasshe, su Masoro, su da dai sauran duk kayan kamshi.
Su masoro. Eh, wanda ake da
Yawwa, za ka haɗa da shi, ka shayi da shi, ko za ka iya ka yi shi kamar soɓo, ka yi shi kamar juice a sa a fridge, za ka iya yin shi kuma a matsayin shayi.
Ana amfani da shi. To kamar misali, na ji an ce irin su goruba, in mutum zai shuka su ya gonar su, kamar suna daɗewa ba su fito ba haka wani?
Yawwa, ana Gaskiya suna daɗewa, suna daɗewa Da dabino.
Da dabino ma shi
Don wani dabino ka shuka shi ma yawanci baka fiye ci ba gaskiya.
Sai dai ƴaƴan.
Yawa, sai dai ƴaƴanka ko jikokinka.
Tashin hankali. Eh, ana ɗaukar tsawon lokaci kenan.
Yana
Kuma shi kuma ba a ko'ina ake shuka shi ba kila.
A'a.
Galibi ya fi inda zafi yake da sahara take.
Yawwa, inda sahara yake, inda yake da sahara.
Eh, kamar bai fiye son ruwa ba kenan.
Bai fiye son ruwa.
Yawa, masu kallon da saurare, kada ya shafa, shirin Sanin Makama ke zuwa muku kai tsaye daga nan dandalin ɗaukar wannan shiri, inda muke tattaunawa da Wada, wanda yake sana'ar Sayar da saiwa na kayayyakin wato dry food kamar yadda ya faɗi ko? Idan kira ka ce a Hausance baka san zaka faɗi ba.
Dry food. A Hausance za to za a yi ce musu busassun abubuwa haka.
Busassun abubuwa.
Yawwa.
Ina ganin daga ƙarshe, Wada, abinda bamu taɓo ba shine abin da yake hannuna na dama, wanda masu kallo sun san wannan menene, wato abin da ake ce mishi zobo kenan ko?
Na'am.
Eh, Wada, wannan zobo. To amma kuma wannan ba da kafin mu je bayani akan zobo, shine shi batun zamu na ƙarshe. Akwai farin zobo, akwai jan zobo. Me bambanci su a aiki?
Gaskiya barin zobo shi kawai ana miya da shi.
Miya.
Duk da shi ma duk yana ɗauke da abubuwan da wannan yake da shi. Sai dai shi kaga ba a misali ba a yin juice ɗin, sai dai Yau shi farin zobo ana yi, akwai wanda suke akwai ƙabilu, akwai misali wasu jihohi na Najeriya da suke miya da shi.
Shi farin zobo.
Kamar irin ka tafi Adamawa, irin ka tafi irin su Gombe, akwai inda suke miya da shi. So wannan kuma ana yin zobo da shi, kowa dai ya san zobo. Abin da ake kira da zobo.
Shi ake kira zobo wannan.
Yawwa. Ana kiran shi da Turanci ana kiran shi hibiscus.
Hibiscus.
Eh, hibiscus.
Hibiscus ya kira shi. Kamar shi kuma me yake ƙarawa mutum na
Shi gaskiya wanda abin da shafi duk wanda yake da hawan jini ya san amfanin zobo. Sannan irin misali in kana son wankin jini ko wankin ciki, abin da ya shafi cikin ka bashi da lafiya, to in ka jika shi kaɗai, yawwa, zai wanke ka jika shi ya jiku ko ka dafa shi, duk aiki ɗaya suke yi.
Zai wanke maka jika shi ya jiƙu.
Insha Allah.
To malam Wada, Allah ya kawo kasa. Allah ya kawo kasa mai albarka.
Amin ya Allah. Amin, amin.
Muna godiya ƙwarai da kasancewa.
To masha Allah.
To masu kallo, saboda lokaci nan zama azaya cikin shirin na Sanin Makama na wannan lokaci, inda muka tattauna da Wada da ke sana'a wa'annan kayayyaki na dry food, kuma ya mana bayani akan nau'uka daban-daban na dabino, su magarya da makamancin su da kuma amfanin su. Yanzu a madadin bakon namu da gidan talabijin na PMB da ke ɗaukar domin kawo muku shirin, nake muku fata alkhairi, sai kuma ku na gaba idan Allah ya kama.
Masha Allah.